Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne. Ban san ma yadda zan fara ba. Yanzu ku gwamnatin ƙasar nan, abin da kuna muna yana yi kyau. Ina yi magana a ce ke kin cika surutu, ke kin cika menene, ba zan yi magana ba. Wallahi tallahi, bari in gaya muku gaskiya, abin da ya sa satin nan na tattara na tai ƙauye kenan, na ci rawa na in sarara, saboda matsalolin ƙasar nan ba nan kusa yake ba. Duk abin da ya faru jiya jiya nan a hanyar Kaduna, mutane 900 da wani abu, kusan mutum 1,000, shi ne fa an jefa musu bomb a cikin jirgi fa. Ku me ma amfanin gwamnatin? Na rantse da Allah, kowa ya yi ta na kan shi kawai, saboda gwamnatin nan ba ku da amfani ba. Kuma in ka buɗe TV sai dai ka gana wani round table meeting, tax dialogue, budget da dialogue buran uba ko budget buran uba. Za kuma wa amfani da maganan budget din ba mu ne ba. Ba mu ga zaman lafiya ba, ba mu ga lafiya ba. Kawai round table budget na mene? A kan me? Eh, duba mutane yanzu haka, magana da ina muku, an ce an kashe wasu. Da farko da an ce jirgin na ya faɗi, jiya ne ma na dawo fa, an ce jirgi an jefa musu bom. Yanzu muna ji cewa mutane sun mutu, wasu an tafi da su, ga mutane na asibiti ana nema kan da za a yi da su ne, ba ma jini ba. Na rantse da Allah, ku shugabanninmu ba, ku shugabanninmu ba, kai, Allah ya kawo mana canji kawai. Wai kuma hakan an gama wani siyasa kenan satin da ya wuce nan, kwanan nan za a sake a yi na sanatoci. To kuma su jefa ƙuri'a, da ni yanzu ba ni da tabbas ba, ban da tabbas ba. Ina da katin zaɓe amma ban tabbatar ba. Yawwa, ya za mu yi mu dinga zaɓen kuna dinga tauye mana haƙƙi, kuna wasa da ƙwaƙwalwan kanmu, kuna samu muna kashe kanmu? Muna yanzu haka suicide bai zama wani abu a wurin mutumin Najeriya ba. Ana tsaye kawai, inda kusa da kogi ne, sai ka ga mutum kawai ya faɗa facen labin shi, ya ce gare ya ƙarasa kawai. Na mene? Kai, ku dawo da baya fa. Kada Allah ya sa mu sake ganin irin lokaci irin wannan a Najeriya ba. Ina ce wani bayani ne.